Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewar hukumomin agaji sun yi gargaɗin cewa Gaza na dab da fadawa cikin matsananciyar yunwa bayan da Isra'ila ta toshe hanyoyin kai kayan agaji zuwa yankin. Lebanon ta gargaɗi ƙungiyar Hamas da kada ta kai duk wani hari da zai kawo cikas ga 'yancin ƙasarta da kuma kawo tarnaƙi ga zaman lafiyarta. A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fara wata ziyarar aiki ta yini 2 a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar. To ko menene mahimmancin wannan ziyara?
Wannan ziyara ziyara ce ta kamar za a ce gani da ido da kuma ƙoƙarin bibiyar abubuwan da suke faruwa a jihohi. Akwai magana ta tsaro. Na uku kuma shine sada zumunci.
Masana noma a Najeriya sun bayyana wasu dalilai da suke gani na janyo raguwa a yabanyar da ya kamata manoma su riƙa samu.
Idan ka ɗauki dawa, za ka ga a Najeriya muna samun ton 1 ne a hekta, amma a France ton 11 ake samu. Masara za ka ga shi ma bai fi ton 1 ba, amma in ka tafi France ko ka tafi America za ka ga ton 16 ana samu. Babban matsalar shine ba mu da albarkar ƙasar noma da kuma ilimin noman.
To za mu je Uganda, inda babban hafsan sojin ƙasar ya amsa cewa shi ne ya sace dogarin madugu 'yan adawa Bobi Wine. Amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Hukumomin agaji na gargaɗin cewa Gaza na dab da fadawa cikin ƙangin yunwa watanni 2 kenan tun bayan da Isra'ila ta toshe hanyoyin kai kayayyakin agaji zuwa zirin. Sun ce babu ruwa, babu abinci, sannan babu magunguna.
Israel says it has imposed the blockade to put pressure on Hamas to
A cewar wakiliyar BBC, Isra'ila ta ce ta ɗauki matakin toshe hanyoyin mika kayayyakin jin kan ne domin ta matsa lamba kan ƙungiyar Hamas ta saki mutanenta da take tsare da su. Jami'ar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ta yi bayanin yadda mutane suka ƙone da ransu bayan farmakin Isra'ila saboda rashin ruwan da za a yi amfani da shi wajen kuɓutar da su. Olga Sherevko ta bayyana yadda yaran da ke Gaza suke tono buraguzai a yunkurin neman abinci ko kuma man fetur, a wasu lokutan kuma suna neman gawawwakin iyayensu. Ta ce za a iya sauya lamarin cikin sauƙi idan Isra'ila ta kawo ƙarshen rashin imanin toshe hanyoyin kai kayayyakin agaji zuwa Gaza. Masu fafutukar nuna goyon baya ga Falastinawa sun zargi Isra'ila da kai wani harin jirgi mara matuƙi kan jirgin ruwansu da ke ƙoƙarin kai kayayyakin jin kai zuwa Gaza a gabar tekun Malta. Gamayyar ƙungiyar Freedom Flotilla ta ce harin na jirage mara matuƙa biyu ya shafi jirgin su cikin dare, lamarin da ya janyo tashin wuta tare da lalata wani ɓangare na jirgin. Zuwa yanzu ba iya tantance hancin zargin ba, sannan Isra'ila bata kai ga cewa komai ba. A wani bidiyo da aka tura wa BBC, an ji kaftin ɗin jirgin ruwan yana bayar da rahoton harin yayin da ake iya jiyo ƙarar fashe-fashe. Gwamnatin Malta ta ce duka mutane 16 da ke cikin jirgin suna cikin ƙoshin lafiya, sannan an kashe wutar da ta tashi. Lebanon ta gargaɗi ƙungiyar Hamas da kada ta kuskura ta kai harin da zai kai wato zai kawo cikas ga 'yancin ƙasarta ko kuma wanda zai kawo tarnaƙi ga zaman lafiyarta. Gargaɗin da Majalisar Koli ta tsaron ƙasar ta yi na zuwa ne sakamakon harba makaman roka da aka yi a baya-bayan nan kan Isra'ila daga Lebanon, lamarin da ya janyo Isra'ilar ta mayar da martani. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce za su ɗauki matakai domin hana faruwar lamarin. A watan Nuwamba ne Hezbollah da Isra'ila suka amince da wata yarjejeniyar zaman lafiya. To labaran na zuwa ne daga BBC. Hukumar kula da bayanan sirri a Jamus ta ayyana jam'iyyar AfD ta ƙasar a matsayin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi.
The Alternative for Germany, or AfD, came second in the last German parliamentary election.
A cewar wakilin BBC, jam'iyyar Alternative for Germany ko AfD ta zo ta biyu a zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka gudanar a baya-bayan nan.
But the country's intelligence agency says the party wants to exclude people from the democratic process based on their ethnicity.
Hukumar kula da bayanan sirrin ta ce AfD tana son tsame mutane daga harkokin zaɓe saboda asalinsu ko ƙabilarsu, wanda hakan a cewar hukumar ya yi hannun riga da tanadin kundin tsarin mulkin Jamus.
That, its report says, is incompatible with Germany's constitution.
A martanin da ta yi, AfD ta kira matakin da aka ɗauka kanta a matsayin babban koma baya ga dimokuraɗiyya. Babban hafsan sojin Uganda ya yamutsa hazo bayan da ya furta cewa ya yi garkuwa da dogarin jagoran adawar ƙasar Bobi Wine, tare kuma da amincewa cewa ana azabtar da shi.
Jam'iyyar National Unity Platform ta yi zargin cewa wasu masu riƙe da makamai ne suka yi garkuwa da Eddie Mutwe a makon da ya gabata. Janar Muhoozi Kainerugaba, wanda ɗa ne ga shugaba Yoweri Museveni, a wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ce an kama Eddie Mutwe tare da aske gashin kanshi.
Bobi Wine said the abduction by the military was a reminder to the world that law and order had broken down in Uganda.
A cewar wakilin BBC, Bobi Wine ya ce garkuwar da sojojin suka yi tunatarwa ce ga duniya cewa ba a mutunta doka da oda a Uganda. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Gaza, inda hukumomin agaji suka yi gargaɗin cewa Gaza na dab da fadawa cikin matsananciyar yunwa, watanni 2 bayan Isra'ila ta toshe duk wasu hanyoyi na shigar da kayan agaji da magunguna cikin yankin. Hukumomin sun ce a yanzu babu abinci da ruwan sha da kuma magunguna. Karota Muktar Adamu Bawa.
Babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan agaji a Gaza, Olga Cherevko, ta bayyana yadda ƙananan yara a Gaza ke tono cikin tarin ɓaraguzai don neman abinci ko makamashi, a wasu lokuta ma gawawwakin iyayensu. Ta kira lamarin da ƙazancewar yanayi mai tada tsikar jiki, wanda cikin sauƙi ana iya kawo ƙarshensa da zarar Isra'ila ta dakatar da matakinta na rashin imani na datse shigar kayan agaji. Ma'aikatan agaji na ba da rahotannin ganin mutane da ransu na ci da wuta bayan hare-hare ta sama saboda babu ko ruwan da za a iya kashe gobara. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ayyukan ba da agaji na dab da durƙushewa gaba ɗaya. Da yake zantawa da BBC daga Gaza, Hissam Manna na ƙungiyar Red Cross ya yi bayani kan tsananin halin da ake ciki.
We're talking about people finding food with nearly luck.
Muna maganar cewa mutane na samun abinci ne idan sun yi sa'a kawai, kuma farashin ɗan sauran abincin da ake da shi a Gaza ya yi matuƙar tsada da ba kowa ne ke da ƙarfi ko halin saye ba.
The prices of the remaining food supplies in Gaza went massively expensive beyond anyone's capability or financial capability to adapt to. If the humanitarian aid is not resumed within the following few weeks, the International Committee of the Red Cross will not be able to maintain its humanitarian response activities and programs like the community oven, community kitchens that provide hot meals for thousands of families every day.
Matuƙar ba a ci gaba da kawo taimakon jin ƙai ba nan da 'yan makonni, Red Cross ba za ta iya ci gaba da ayyukanta na agaji ba, da shirye-shirye kamar tafiyar da zauren dafa abincin al'umma mai ba da abinci da zafinsa ga dubban iyalai a kullum, wanda shi ne kawai ɗan abin da waɗannan iyalai da waɗannan yara ke samu don ci gaba da rayuwa.
Nearly the only one meal that these families and these children have will not be able to continue working.
A lokaci guda kuma Isra'ila ta ce tana matsin lamba ne akan Hamas don ta saki mutanen da har yanzu take garkuwa da su. Amma dai masu sukar Benjamin Netanyahu a Isra'ila sun sha sukar Firaministan da fifita ci gaba da yaƙi a Gaza a kan makomar sauran mutanen da ake garkuwa da su a can. Da yake jawabi yayin wani bikin tunawa da ranar samun 'yancin Isra'ila a birnin Kudus, Mr. Netanyahu ya bayyana ƙararra cewa lallai wannan ce manufarsa.
Wannan yaƙi na da babban manufa, kuma wannan manufar ita ce samun galaba kan maƙiyanmu, kuma sai mun cimma hakan.
Sai dai kayan buƙatun rayuwa a Gaza na daɗa yin ƙaranci. Shirin Abinci na Duniya da Hukumar Kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce abinci ya yanke musu, kuma 'yan gwamman zaurukan dafa abinci da suka rage su ma sun ce ala dole za su rufe nan da mako 2.
A gaida Muktar Adamu Bawa da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a yau ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fara ziyarar aiki ta yini 2 a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar. A yayin ziyarar, shugaba Tinubu zai kaddamar da ayyuka da gwamnatin jihar ta Katsina ta aiwatar tare da zama da masu ruwa da tsaki akan matsalar tsaro da ta addabi jihar. Abdulaziz Abdulaziz na cikin masu taimakawa shugaban ƙasar kan harkokin da suka shafi manema labarai. Ya kuma yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani. Sai dai ya fara ne kan mahimmancin ziyarar shugaban ƙasar.
Wannan ziyara ziyara ce ta kamar za a ce gani da ido da kuma ƙoƙarin bibiyar abubuwan da suke faruwa a jihohi. A wannan jiha ta Katsina tana da muhimmancin gaske ƙwarai da gaske, kuma shi yasa shugaban ƙasa ya amsa wannan gayyata ta zuwa wannan jiha. Akwai abu guda uku. Na farko shine akwai duba ayyuka, a ga ayyukan da ake gudanarwa na gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Sannan kuma akwai magana ta tsaro, wanda kowa ya sani jihar Katsina tana daga cikin jihohin da suke fama da matsalolin tsaro, wanda Shi shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ya mai da hankali ya ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsaloli, wanda wannan ziyara za ta ba shi damar tattaunawa da mutane da abin ya shafa da kuma jami'an tsaro. Na uku kuma shine sada zumunci. Akwai biki da shi girma gwamnan jihar Katsina yake aurar da ɗiyarsa, wanda ya gayyaci shugaban ƙasa ya halarta. To duk waɗannan abubuwa in kika dunƙule su, abubuwa ne da suke da muhimmancin gaske wurin tafiyar da mulki da kuma zamantakewar siyasa.
To amma me yasa Katsina?
Kamar yadda na ce, Katsina tana da muhimmanci kasancewar jiha da take a arewa maso yamma. Wannan ziyara ɗin tana ta haɗa alaƙa ɗin maganar ayyuka. Yanzu haka akwai ayyukan tituna manya-manya da ake yi a jihar Katsina kaɗai kimanin guda huɗu na gwamnatin tarayya. So wannan gari ya haɗa muhimmancin abubuwa da dama waɗanda ziyarar za ta nuna cewa ga irin aikace-aikacen da ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu take yi, ga kuma irin yunƙurin da ake yi na haɗin gwiwa tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya, sannan kuma ga batun da ake na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro ɗin nan. So jihar Katsina ta haɗa abubuwa da yawa wanda kamar ziyarar ta tamkar ziyarar jihohi da dama ne.
To game da wannan batun ziyarar aiki, to gashi ya je jihar Katsina, ko nan gaba akwai wasu jihohin da kuma shugaban ƙasar zai kai ziyarar aiki?
A ƙwarai, za a ci gaba da irin waɗannan ziyarce-ziyarce, ko nan ba da daɗewa ba zai je jihar Anambra a kudu maso gabas. Sun san wani lokacin mutane abin da yasa suka ta wasu suka riƙa maganganu, ba su san da cewa ba za ka je ziyara babu abin da za ka yi ba. Muhimmin abin shine yanzu gwamnati ta yi rabin zango, an yi shekara 2. To a waɗannan shekarun akwai abubuwa da aka yi waɗanda yanzu su sun fara ko an gama ko kuma sun yi nisa, waɗanda gwamnati za ta iya zuwa ta nuna, shugaban ƙasa zai iya zuwa ya ƙaddamar. Kuma kamar da na ce, wannan ba za ta zama ta ƙarshe ba, za ta zama kamar mabuɗi. Daga nan za a ci gaba da ziyara wurare daban-daban.
To amma kuma akwai wasu da ke korafin cewar an samu tashe-tashen hankula a wasu jihohin, akwai kuma wasu da ke fama da matsalar tsaro kamar ita jihar Katsina, amma shugaban ƙasar bai kai musu ziyara ba.
Shi sa na ce ai wannan ziyarar tana da muhimmanci domin kamar Katsina ta wakilci jihohi da dama da su matsalar tsaro ta fuskanta, sannan su suka fuskanci matsalar tsaro.
Akwai na rikicin addini da kabilanci.
Akwai ai mulki, shugabanci, akwai wakilci, ba wai abu komai ne da cewa dole sai shugaba da kansa yayi ba. Maganar da take ta rikicin addini da kabilanci, ai mataimakin shugaban kasa ya je Filato, mataimakin shugaban kasa ya ziyarci wasu wurare, haka kuma manyan jami'an gwamnati, mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro ya je Filato, ya je Benue, ya je jihohi daban-daban.
Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya a ɓangaren da suka shafi harkokin watsa labarai. To a Uganda, babban hafsan sojin ƙasar ya yi wasu kalamai da suka janyo cece kuce a ƙasar, inda ya bayyana cewa shi ne ya sace dogarin madugun 'yan adawa Bobi Wine, ya kuma ƙara da cewa ana azabtar da shi, wato ana azabtar da shi a halin yanzu. Jam'iyyar adawa ta National Unity Platform ta ce wasu mutane ɗauke da makamai ne suka yi awon gaba da Eddie Mutwe a makon jiya. Kafasar rahoton Will Ross.
Masana harkokin siyasa a Uganda sun yi kirari cewa a halin yanzu adawa da jam'iyya mai mulki a ƙasar abu ne da ke tattare da matuƙar haɗari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun kwashe shekaru da dama suna zargin shugaba Yoweri Museveni da yin amfani da jami'an tsaro da kuma kotuna wajen ganin cewa 'yan adawa ba su yi wani tasiri a fagen siyasar ƙasar ba. Yanzu kuma ɗan shugaban ƙasar Janar Muhoozi Kainerugaba, wanda shine shugaban rundunar sojin Uganda, ya fito fili ya wallafa wani saƙo mai tayar da hankali a kafafen sada zumunta, inda ya amsa cewa shine ya kama Eddie Mutwe, wanda ya kasance dogarin madugun 'yan adawa wato Bobi Wine. Ya kuma yi nuni da cewa ana kan azabtar da shi, inda ya tabbatar da cewa a halin yanzu ya riga ya aske masa gashin kansa baki ɗaya kuma yana shirin yi masa dandatsa. Bobi Wine dai ya ce kamen da sojojin ke yi abu ne da ke tunatar da duniya game da yadda lamarin doka ke ƙara taɓarɓarewa a Uganda.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton Will Ross. To yanzu ana jiya ƙarfe 3 ne da minti 14, haka lokacin yake a makwabciyar Najeriya, jamhuriyar Nijar. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar hukumar kula da bayanan sirri ta Jamus ta ayyana jam'iyyar AFD a ta ƙasar a matsayin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Yayin da damuna ta faɗi a yankuna da dama na Najeriya, Masana harkokin noma na ganin cewa tsarin da manoma da dama na ƙasar ke bi na rage yawan yabanyar da ya kamata su samu a lokacin girbi. A wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja, Dr. Mubarak Mahmud, ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Faransa wanda ke bincike kan sauyin yanayi da harkar samar da abinci, ya ce a mafi yawan lokuta manoman Najeriya kan samu abin da bai taka kara ya karya ba daga gonakinsu idan aka kwatanta da takwarorinsu na ƙasashen da suka ci gaba. Sai dai a tattaunawar tasa da Haruna Ibrahim Kakangi, ya fara ne da bayani kan sabuwar fasahar da ya kirkira ta auna tsawon bishiya wadda ta samu karbuwa a jami'o'in ƙasar Faransa.
Mun yi amfani da sabuwar fasaha da ake kira similar triangles, kusurwa mai layuka uku.
Abubuwa masu kusurwa uku.
Masu kusurwa uku. So mun yi amfani da wannan mun ƙirƙiro hanyar da za mu yi auna hoto, za mu iya auna tsawon bishiya idan muka ɗauki hoto. Alhamdulillah, wannan shine karo na farko da aka yi wannan.
To kamar menene alfanun wannan sabon tsari da ka ɓullo da shi?
Wannan abu yana da mahimmanci sosai saboda yanzu in muka kalli abin ta fannin canjin yanayi da ake fama da shi, ita bishiya muka koma kan mahimmancin da take da shi wajen magance canjin yanayi, akwai abin da ake kira carbon sequestration. Wato ita bishiya, kamar yadda muka sani, a cikin sararin sama akwai sinadarin da ake kira carbon dioxide, wanda shine sinadarin da yake kamar hayaki ne, shine wanda yake haddasa canjin yanayi. To Allah cikin ikonsa, ita bishiya kuma ita ce wannan shine abincinta, shi take zuƙa ta samar da itace wanda ake kira wood. To ana auna adadin wannan carbon sequestered ɗin, wato adadin wannan sinadarin da bishiya ta zuƙa.
Wannan sinadarin na carbon.
So ana auna wani idan aka san tsawon bishiyar da kuma kaurinta. So yanzu kamar a France, mu a wurinmu, zan baka misali, duk kilogiram ɗaya na ita wannan sinadarin na CO2 da bishiya ta zuƙa, kamar a France ana biyan wato euro 35.
Za a biya mai bishiyar kenan?
Za a biya mai bishiyar ko kuma za a biya akan wannan bishiyar. Saboda haka kamar bishiyar maɗaci, mahogany kenan, wata za ka ga tana ɗauke da kilogram 100 na CO2.
Wato tana zuƙe wannan iska mai gurɓata muhalli.
Tana zuƙe wannan sinadarin iskar mai gurɓata yanayi. So kaga it means wannan yana nufin cewa akwai yiwuwar bishiya da take da wannan za ta kai wato darajar 3,500 na euro, kusan miliyan 7 kenan a naira.
To kamar a lokacin da ka fito da wannan tsarin, ta yaya karɓuwar shi a can Faransa?
Na'am. To alhamdulillahi, al'amarin ya bani mamaki ni kaina, domin tabbas sabon abu ne, kuma bayan ya fito ya samu karɓuwa har ta kai ga cewa su University of Paris, ko kuma in ce Jami'ar Paris Saclay, sun kalli wannan abun kuma sun ga mahimmancin shi kuma sun ga cewa sabon abu ne, suka ga ya dace su sa mishi sunana, suka sa mishi Mahmud Method. Sannan kuma suka ga ya dace a dinga koya wa mutane a wannan method ɗin, kasancewa sabo ne.
Wato wannan tsarin.
Wannan tsarin a cikin abin da za a dinga koya wa yara ko kuma ɗalibai a cikin makarantu. Domin alhamdulillah har ta kai ana fitowa ma da su, ana nuna musu yadda za su yi amfani da shi ita manhajar da aka ƙirƙiro.
To bayan wannan ka yi bincike akan abin da ya shafi harkar abinci a Najeriya, musamman dogaro da kai da Najeriya ta so ta samu a ɓangaren harkar abinci, wanda har yanzu kusan ake ta fafutuka a kai.
Na'am. Na'am.
Waɗanne matsaloli ne suka sanya Najeriya ya kasance a harkar abinci kusan wani lokaci har sai an nemi shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare, duk da cewa ana ganin cewa Najeriya tana da ƙasar noma da ya kamata a ce ta iya samar da abincin da zai wadace ta?
Gaskiya ne, Najeriya tana da ƙasar noma, kusan za a iya cewa kusan kaso 75 na ƙasar Najeriya ƙasar noma ce. To amma akwai matsaloli da yawa da suka dabaibaye tsarin samar da abinci, har yanzu Najeriya ba ta iya ciyar da kanta. To amma manya-manya matsalolin guda biyu ne. Matsala ta farko shine wato abin da ake kira low yield, wato albarkar da ake samu a gonar ta yi ƙasa sosai. Kamar yanzu misali a mu a France, in manoman shinkafa, duk da ma shinkafa ba ma shine babban abin da yake da muhimmanci a France ba, amma za ga a noman shinkafa a hekta ɗaya ana samun kamar ton 8. Amma kuma a Najeriya za ka gani ton 2 ne, shine national average.
Wato bambancin wurin tan 6 kenan.
Ton 6. Sannan kuma akwai abin da ake kira potential yield, wato abin da za a iya samu idan an yi komai daidai.
A Najeriya wannan potential yield ɗin ya kai ton 11 na shinkafa. Idan ka ɗauki dawa, za ka ga a Najeriya muna samun ton 1 ne a hekta, amma a France ton 11 ake samu. Sannan kamar masara, za ka ga shi ma bai fi ton 1 ba, amma in ka tafi France ko ka tafi America za ka ga ton 16 ana samu. Saboda haka babban matsalar shine ba mu da albarkar ƙasar noman, kuma shi ma wannan yana da alaƙa da yanayin misali taki da ake zubawa da kuma ilimin noman, yaushe za a zuba ruwan, yaushe za a zuba takin, ya za a zuba takin, guda nawa za a zuba, ya za a yi maganin ciyawa. To wannan matsala kenan ta albarka. Sannan kuma akwai matsalar wato abin da ake kira land fragmentation, wato su gonakin namu wato mutsi-mutsi ne. Za ka ga gona ɗaya, wato hekta ɗaya ce, mutum ya mutu, 'ya'yan shi kusan 20 sun gada, sai a rarraba ta, a rarraba ta, wancan yana noman masara, wancan yana noman shinkafa. Wannan shi ne ake kira land fragmentation.
Sai a daddatsa filin kaɗan kaɗan gonakin.
Sai a daddatsa ta kaɗan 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 Gonakin. Saboda haka ba za a iya wato saka ilimi akan duka gonar ba gabaki ɗaya. So shine babban matsala, kuma shine yawancin kusan zan iya cewa kaso 70 ko zuwa kaso 75 na abincin da ake samu a Najeriya wannan mutsi-mutsin gonar su suke samowa. Saboda haka da a ce za a yi harmonizing, wato a haɗe gonakin, misali a ce let's say, misali a ce mafi ƙarantar gona a ce hekta 5.
Za a a haɗe su.
To a wannan hekta 5 ɗin a ce za a shuka misali shinkafa ko wani abu, wannan yana zai baka damar ka saka ilimi sosai a gonar, ka saka ilimi iri ɗaya, taki iri ɗaya, wato ilimin ma dai noman iri ɗaya, wanda kowa ba zai zo ya ce zai yi abin da yake so ba.
Amma wannan za ka ga cewa kusan kowa yana son ya yi noman nan saboda ya samu abin da zai ci.
Na'am.
Idan har aka ce za a misali noma eka biyar biyar, za a samu filayen noma da mutane za su yi amfani da su?
Eh, za a samu ai, wato tsari ne kamar su a ƙasashen da zaka gani group ake yi na manoma. Kowa ya san gonar shi kuma kowa ya san girman noman shi, to amma sai su haɗa ƙungiya. Sai a ce to a ƙarƙashin wannan ƙungiya ga abin da za a noma kuma ga adadin hekta da take ƙarƙashin wannan ƙungiya. Saboda haka kowa ya san girman tashi.
Wato kamar a ce mutum biyar suna da gonakinsu sai su haɗe.
Goma, yes. Sai a haɗe, eh, sai su noma abu ɗaya ko su noma abu biyu, ya danganta da abin da suka yi arranging.
Sai su
To a wannan ne gwamnati za ta iya ba su tallafi na taki da iri da kuma wato dai a koya musu yanayi iri ɗaya da za su samar da abincin. To shine za ka ga an samu albarka mai yawa a gurin, saboda abu ɗaya za a yi. Misali in abin da ƙasar masara take buƙata daban ne da abin da ƙasar shinkafa take buƙata. Saboda haka idan ka haɗe ka ce za ka yi masara gabaki ɗaya, to wannan yana nuna cewa za ka yi amfani da tsari iri ɗaya ne a gabaki ɗaya wannan girman gona. Maimakon a ce a rarraba, wannan zai yi wannan, wannan zai yi. Yana da wahala sosai wajen haɗa abin da ya kamata a yi.
To amma kuna ƙoƙarin wayar ma mutane kai ko kuma gwamnati misali ku kawo irin waɗannan tsare-tsare, musamman irin ku da kuka je kuka yi karatu a ƙasar waje kuka ga yadda suke amfani da nasu tsarin wanda yake sa suna samun amfanin gona fiye da ninkin ba ninkin abin da ake samu a nan.
Eh wallahi muna ƙoƙari sosai mu gani. To mun yi ƙoƙari sosai akan mu kawo tsare-tsare da dama, ba ma iya wannan ba, ga gwamnati. To amma wani lokacin ka san gwamnatin idan ba ka samu hanya mai kyau da za ka same su ba, ko kuma in ka same su ma amma ba su da interest akan ba su da ra'ayi akan wannan abun, yakan zo da wahala.
Ba su da ra'ayi.
To amma dai muna ƙoƙari kuma za mu ci gaba da yin ƙoƙari, don yanzu haka akwai shiri na musamman da ake shiryawa a ita jami'ar tamu ta Paris, wanda ni ne gaskiya na ƙirƙiro shirin. Kuma abin da muke so shine za a kirawo wato shugabanni daga ƙasashen Afirka da dama waɗanda suke da alaƙa da matsalar wannan rashin albarkar gona. To za a kuma kirawo kamar ministoci da ƙungiyoyin manoma da sauransu, za su zo sai mu haɗa su da ƙungiyoyin manoma na nan da ƙungiyoyin bincike na France da kuma namu na Afirka da sauransu, domin su haɗu su ƙara ma juna sani. Kuma dai muna ta ƙoƙari dai mu ga ya za mu ƙirƙiro da manhaja da manomanmu za su dinga amfani da ita wajen fahimtar me ya kamata su yi a gonarsu domin su ƙara yawan albarkar da za su dinga samu.
Amma za ka ga cewa yawanci kusan duk shekara za ka ga gwamnatoci an samar da takin zamani a ce ana tallafa ma manoma da sauransu.
Na'am.
Shin wannan Ba mataki ba ne misali na haɓaka noman a Najeriya?
Eh, wannan mataki ne na haɓaka noma a Najeriya, amma yana da buƙatar abu guda uku. Abu na farko shine dole ka san adadin takin da shukan take buƙata. Wani lokacin kamar zan baka misali a Najeriya, kamar misali a shinkafa za ka ga yawanci akwai sinadarin da ake kira nitrogen, wanda N ɗin da take a cikin taki ita ce take da muhimmanci. To za ka ga mu a Najeriya ana sa kamar kilogram 90 ne. To amma ƙasashen da suke samun albarka mai yawa za ka ga wasu har kilogram 300 suna sawa. Saboda haka in an ba da taki kaɗan ba zai isa ba. So magana ce ta
Wato su can kamar inda za a sa kilogram 300, mu a nan ana sa 90.
Na'am. Sai a sa 90. Saboda haka na farko kaga magana ce ta guda nawa za a sa. Sannan na biyu, wane irin taki za a sa. Saboda ya danganta da ƙasar ita kanta. Saboda ba wai iya wato nitrogen, sinadarin nitrogen ɗin ba ne, akwai abin da ake kira phosphorus da kuma potassium. So waɗannan sinadaran duka akwai level ɗin da kake buƙatar su, kuma idan ɗaya bai kai ba to ɗayan ba zai yi aiki ba. Saboda haka dole sai an san yaya yanayin ƙasar yake kuma me ita kanta shukan take buƙata. Sannan na uku kuma, yaushe ne ya kamata a sa takin. Akwai lokacin da idan ka sa takin da kai da baka sa ba duk ba shi da wani amfani. Sannan akwai magana ta ruwa kuma. Idan ka kalla a Najeriya, ko in ce yes, a Najeriya kaso 99 na shinkafar da ake nomawa da ruwan sama ta dogara. Saboda haka idan misali ka ba da ruwa kawai, ya zama na ruwa ba matsala ba ne. Wato abin da kira water limitation, ya zama na ruwa ba matsala ba ne a harkar noma, to za ka samu yield ɗin da aƙalla ya kai ton 5 a hectare average maimakon ton 2 da ake samu average in ka samar da ruwa kawai. Saboda haka ruwa babban matsala ne. So kaso ɗaya ne kuma na misali shinkafar da ake noma wacce take samuwa da.
To amma a nan ai za ka ga ruwan sama ne, ta yaya za a ƙara shi kuma tun da dai zuwa kawai yake?
To akwai, eh, to akwai ai ilimi da ake amfani da shi na irrigation, ban ruwa kenan. Saboda haka za a gyaggyara dama-damai da ake da su domin a janyo ruwan inda ya kamata a yi borehole za a yi. Sannan kuma kamar ita shuka bishiyoyin suna taimakawa sosai wajen samar da ruwan sama ai.
Idan aka ce yanzu misali ka ba manoman Najeriya shawara, wace shawara za ka ba su?
To manoman Najeriya shawarar da zan ba su ita ce su yi ƙoƙari su ga yadda za su koyi ilimi na yadda za su bunƙasa albarkatun gonarsu. Yanzu duniya ta ci gaba, akwai hanyoyi mafi sauƙi da mutane za su iya koya waɗannan abubuwa yanzu saboda kowa yana yin social media, akwai hanyoyi da dama da mutane za su iya karanta wannan. Saboda abin da nake so na ja hankalin manoma shine a Najeriya muna da wato potential mai girman gaske wanda ƙasashe da yawa ba su da shi na harkar noma. A iya Najeriya idan ka tsaya za ka yi harkar noma to za ka iya yin arziki a ciki. To ba iya nan ba, idan ka ce za ka fitar da ƙasa, za ka fitar da abin da kake noma zuwa ƙasashen waje, ba ƙaramin dama ba ce, domin duk waɗannan abubuwan da ake noma a Najeriya ƙasashen Turai da dama kai musu ake yi. Kuma za ka ga abin takaicin, daga Mali za a zo Najeriya a sai albasa sai a je a kai ta France. To albasa kuma guda ɗaya, guda uku, ko zuwan nan last zuwan da na sai albasa guda uku kusan €2, wato kusan 4,000 albasa guda uku.
Ƙwara uku.
Ƙwara uku. Saboda haka amma a nan nawa ce? To ina son gwamnati da sauran hukumomi su taimaka wajen wayar da manomanmu kai kuma su samar da hanyoyin da manomanmu za su samu sauƙi wajen fitar da kayayyakinsu. Saboda akwai kowace ƙasa akwai tsarin da take so a bi da dokokinta na wajen shigar da kaya. Shi yasa za ka ga wasu ƙasashen sun fi mu samun daman domin sun fahimci tsarin, kuma akwai tsare-tsare wanda yake sauwaƙawa manoman su fitar da kayan. Shi yasa za ka ga sai a zo daga wata ƙasar a siya a Najeriya, sai a tafi wancan ƙasar sai kuma a shigar da shi wancan ƙasar da su kuma su ne wayanda suke siya.
Dr. Mubarak Mahmud ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Faransa wanda ke bincike kan sauyin yanayi da harkar samar da abinci a ƙasar Faransa kenan. To masu sauraro, idan kalli shirinmu na Ra'ayi Riga da zai zo muku an jima da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya zai tattauna ne akan batun ranar ma'aikata ta duniya, halin da ma'aikatan Najeriya ke ciki da ma kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta. Idan ka leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku. Akwai labarin da ke cewa an zargi Isra'ila da kai wa jirgin ruwa da ke son zuwa Gaza hari.
Sannan a shafinmu na kai tsaye babban labarin da ke kai na cewa gwamnan Katsina ya ba da hutun aiki saboda ziyarar Tinubu. Wasu daga cikin labaran da ke wannan shafi kenan a madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya shirya shirin, Fatan Muhammad ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Bafa nake cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.